Akwai haɗari. Duk ran da wanda ba musulmi ba suka fi musulmi yawa, to wannan ranar musulmi za su ɗanɗana kuɗa su bayan da za su. Kuma ina gaya mana a yau, wannan ƙayyade iyali da mutane suka runguma, mata suke bi, maza suke bi, ba za a ga sakamakonsa ba a yanzu sai nan da shekara 60. Duk yaran da suka zo na lokacin sai sun tsine wa wanda ya kiraye a yau. Ina gaya mana wannan domin za su samu kansu cikin bala'in da ba za su iya fita ba har abada. Yanzu kun ga China, ita tafi kowace ƙasa yawan mutane, amma yanzu cikin mako 2 an yi declaring ɗin cewa India yanzu ta fi China yawa. Sannan yanzu China ta fito tana son a haihu haika, har kyaututtuka ta ware wanda duk ya haihu za a bashi. To duk da wannan matakin da ta ɗauka China, kafin ta sami warwarewa buƙatar ta cika.